Duk wani wanda yake waƙa da Hausa fa a yanzu, in dai da Hausa za ka yi waƙa, to ni ne sarkinka. Ka san ni da yake inda na fi tura waƙar siyasa ce, amma ni asali na fi iya waƙar sarauta. Saboda duk wanda ya iya waƙar sarauta, ya iya waƙa, in dai ya iya waƙar sarauta, to kawai ya iya waƙa.
Saboda me?
Yawwa, bakin gwargwadon da abin ke tafiya yanzu, an bani dakta, yanzu an zo an bani sarkin waƙa ƙasar Hausa. To a hankali a hankali, a yanda abin ke tafiya, muna ganin alƙibla tana mana kyau. To ka san shi duk abin da ke tsarawa, mu muna yin tamu ne, Allah yana yin tashi. Amma ta Allah ce gaskiya. Amma dai a dukkan alamu a wannan me ake cewa wannan ƙadamin da muke kai, mu muna yi ma kanmu kyakkyawan zato na abubuwan da muka ɗauko na nusantar da mutane, faɗakar da su, nuna nan ne gabas, nan ne hagu, nan ne hagu, nan ne dama. Abin yana tafiya daidai, inda yau ma mai martaba sarki ya faɗa, ya ce mu ci gaba da yin abubuwan da muke, walau taimaka mutane ne, walau ba da shawarwari ne, walau waƙa ce gun faɗakarwa, nan hagu ne nan dama, walau yabawa, jinjinawa ko gurin wasu gwarazan shugabanni ne, duka mai martaba ya faɗa. To kaga daman buri na ai ba zai wuce duk wani abu da za ka yi dai a waƙa, aka ce yau ka kai an ce an baka sarkin waƙa na ƙasar Hausa. Duk wani wanda yake waƙa da Hausa fa a yanzu, in dai da Hausa za ka yi waƙa, to ni ne sarkinka. Duk wanda zai ɗau lasifika ya magana da Hausa a ce waƙa zai yi, to na zama sarki. To kaga alhamdulillah. Ka san ni da yake inda na fi tura waƙar siyasa ce, amma ni asali na fi iya waƙar sarauta. Saboda duk wanda ya iya waƙar sarauta, ya iya waƙa, in dai ya iya waƙar sarauta, to kawai ya iya waƙa.
Saboda me?
Yawwa, shi ba sarakin mutum shi za ka yi ma waƙa ka burge shi, ka burge shi, an ba zai iya magana ba, sai shiru. Amma kana burge amarya ta tsalle, kana burge ango sai kalla amarya ya fashe dariya, kana burge dan siyasa sai fara haka. Ka gane? Saboda ka basarake ne za ka mai waƙa, yana faji abin yana shiga shi, amma ba zai iya magana ba. Ya yi abin gaske kenan, wani ya zo ya masa kaza sai haka. Ba kowa ba ne yake iya waƙa sa. Dole ni in zan basarake waƙa sai an gane ya ji daɗin abin da yake. To shi sa in ka zo kana wata waƙa siyasa ko waƙar kaza kaza, ba ta mun wahala ne. Saboda babu da an miƙar da amarya da ango, na sa abin da zan gaya ma ango, amarya ta ji daɗi. Na sa abin da zan gaya ma amarya, ango ji daɗi. Shikenan. Da kayi wannan shikenan ka gama. In kiɗa suke so sai ya ka sai ka ɗan ƙaro kiɗa, ka ci taron. Ka gane? Amma ka je kana Allah ya taimake kai ne kaza kai ne, duk yana ji duk abin da ka faɗa in tarihi ne, dan shi ba sa yake abin da ya fi so ka tuno masa da baya. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, yau kai ne akan kaza, kuma kana yin kaza, to shi ke so. Amma duk yana jin wannan abin yayi, kaga haka nan haka zai yayi fa da yawa wannan yaron nan fa ya ga ya ka fahimce ni? To wanda ya iya waƙar sarauta, ni waƙar sarauta na fi iyawa. To ni zo nan me aka ce na fi me aka ce shahara a waƙar siyasa, abin da yasa kuma ni me aka ce waƙa me aka ce musamman ta siyasar ba ta mun wahala. Saboda duk wanda zan yi ma waƙa yawanci masu kallon shi nake bi. Wani in ya bani waƙa in ta gwamna ce, zan bibiyi mutanen shi, zan bibiyi mutanen da za a ma waƙar. Takarar gwamna yake a guri kaza, ce to bari in bibiyi mutanen gurin kaza. In kuma na sani shikenan, kawai na san lokacin da zan biyo. Idan an ce wannan me aka ce yana da baƙin jini, amma shi mutumin kirki ne, to na san yadda zan masa waƙa. Ka gani? A saurare ni. Kawai abin da nake buƙata in yi calling attention na mutum me aka ce wanda zai ji waƙar. Ko ya ka ɗauki me aka ce kalma huɗu a ciki, to sai me aka ce sai ka ji duka. To shi yasa in zan yi waƙar ba wahala yin ita ba. Ba wai rubuta waƙa nake zauna in ce zan rubuta ban ga a'a. Kawai ɗan siyasa ne ka zo, abin da za a ban kawai in tarihin ka ne za a faɗa shi abin tarihin. Siyasar gurin na san da take daman. To kawai in na zo abin da zan karanta, abin da zan gaya ma mutanen area su ji daɗi, kawai shi zan faɗa. In ka ɗauke ni shekara 15 baya, me aka ce yaro ne ke yawo da roba, ko kuma shekara me aka ce 16 ko 17. Almajiri ne, in buga nan in sayar da rake, in sayar da mai, in sayar da mai. Yanzu na zo na zama yadda nake ciki. Kai ka san wanda kake gani a titi yanzu me aka ce suwaye nan gaba? Babu. Duk wani tarihin mai kuɗi da zaka ji an ɗauko an ce mai kuɗi, in ka ɗauko mutum 100, in ka ɗauko mai aka ce a shekara 40 baya, ka gane ba wai musu ba masu arziki ba ne, ba gada kuɗin suka yi ba. Akwai wanda suka gaji arzikin, amma su wanda suka gada ɗin, wanda kuma suka gada musu ya suka yi. Abu ne kawai na in dai Allah ya baka me aka ce damar taimako, kawai ka taimaka, ko a wace gaba kake, ko a ina ne, ko ma'aikaci ne kai, ko ɗan siyasa ne, ko ɗan kasuwa.
Ka gane? Ko malami